To, bari mu ɗan yi bidiyo. Bari mu yi bidiyo akan shi ainihin triangular arbitrage. Na faɗa lallai ba sai tsakanin Shiba da Doge ba. Duk wani coins da za a iya siyansa da wani coins ɗin, to za a iya yi masa wannan, amma ka fara duba ainihin farashi. In ya kasance cewa akwai different price tsiran naira biyu uku, so za ka iya yi. Saboda ina ga shine kamar za ka ɗan fi samun wani abu saɓanin a ci bambancin da yawa. Sannan kada a manta shi ainihin farashin caccanjawa yake. Eh, yana caccanjawa ne. So wani lokacin za ka iya shiga ka ga ba bambancin farashi, sai dai 'yan kwabbai. Wani lokacin kuma za ka iya shiga ka ga akwai bambancin naira biyu ko uku. Misali, shi wannan coins ɗin za mu yi searching ɗinsa, wannan Ava. Ava shine ainihin sunan coins ɗin. Muka tashi za mu yi searching. To, za mu taɓa ainihin saman nan, gashi nan zan mai circle. Zan mai circle. Saman nan gashi na mai circle. In ka taɓa shi zai fito maka da ainihin pair. Aka duba za a ga cewa a USDT ₦570, sannan a BNB ₦572. To, abin da za mu yi don ka tabbatar cewa za ka ɗan samu wani abu ko ba za ka samu ba, abu da za ka yi farko shine misali sai ka je ka gwada selling ɗinsa zuwa USDT ɗin, sai ka ga nawa zai kama. Misali, idan ka taɓa selling ɗinsa zuwa USDT, za a ga zai baka dala 114.6 da ɗigo shida shida tara. To, abin da zai baka kenan idan ka tashi sai da shi a USDT. To, sai ka ƙara komawa kan nashi. Bari na nuna inda muka koma. Nan muka taɓa ainihin wannan, gashi kamar candlestick ɗin nan. Nan muka taɓa, da muka taɓa sai ya ƙara dawo da mu ainihin gurin chart kenan. To, muka tashi sai mu ƙara taɓa ainihin inda muka taɓa kenan ɗazu domin ganin shi ainihin pair ɗin. Shine na ce muku zan yi circle, gashi na ƙara yin circle, sai a taɓa. To, farashin dai har yanzu akwai ɗan different. Sai mu hau kan BNB ɗin kenan. Shi ma gashi nan zan yi masa circle don mu gane. To, na hau shi. Da na hau sai na taɓa selling kenan. Sai na taɓa selling. Gashi nan shi ma na mai alama. Da na taɓa selling sai ya kawo ni ainihin inda zan saida shi kuma zuwa BNB. To, idan aka taɓa shi sai ka hau ainihin selling, sai ka taɓa 100%. Misali, idan gaba ɗaya kake so ka siyar, sai ka taɓa kan 100 percentage. Gashi nan na mai alama. In ka taɓa za a ga za a ba mu BNB 0.3, 0.3 za a ba mu 0.3. To, misali idan ka ƙara tabbatarwa cewan abin da kake so kai ɗin ka yi ko kuma bai ba, ko kuma a riba ko ba riba. To, ko da ba ka saida ɗin ba sai ka fita. In ka fita sai ka koma ka je ka yi searching ɗin shi ainihin BNB kenan. Sai ka yi searching ɗin BNB, BNB, BNB. Yauwa, gashi nan BNB USDT. To, idan ka hau BNB USDT sai ka zo ka taɓa ainihin nan kenan, tsakiyan nan. Gashi nan inda aka saka gurin amount, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa shi sai ka rubuta BNB ka na ɗazu wanda idan kai selling ɗin Ava ɗinka za a baka. Mun gani a can za a ba mu 0.37, 0.37 shine abin da za a ba mu a can kenan. Yauwa. To, idan aka duba a nan za a ga cewa idan muka selling ɗin wancan BNB ɗin za a ba mu dala 114.9, dala 114.9. Saɓanin a can da muka yi lissafi mun saka dala 100, dala 114.6. Amma a nan za a ba mu dala 114.9. To, ka ga a nan mutum ya ɗan samu wani abu. Mutum ya ɗan samu wani abu wanda mutum dai in dai ya ɗan yi ɗin, misali ka yi ba ɗaya ba biyu ba, ina ganin mutum zai ɗan samu wani alheri haka dai ba laifi.
Wannan dai dama shine kawai abin da nake so nuna mana. Allah ya ba mu sa'a.